Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Shirih Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a cikin littafi na biyu. Ko da gama faɗin hakan, sai sarki ya kama hannun Gimbiya Lamirat ya ja ta suka tafi zuwa can ƙofar gidan sarautar inda ake ajiye keken dokin da za su hau don tafiya birnin Misira. Kuma ga dakaru masu yawan gaske sun kewaye keken dokin gaba da baya, kwiɓi-kwiɓi, waɗanda za su yi musu rakiya, kamar yadda Sarki Gurzali ya bayar da umarni haka aka yi. Wato sai da aka yi wa Imhal wanka, aka sa masa magani a jikin raunukansa, sannan aka kawo abinci mai rai da lafiya aka ba shi ya ci ya sha ya ƙoshi. Daga nan kuma aka sanya masa kayan yaƙi a jikinsa. Amma maimakon a dama masa makami sai aka sake zuba masa sarƙoƙi, aka ɗaure shi, aka kawo shi cikin tawagar sarki da za ta tafi birnin Misira. Nan take aka sanya Imhal a cikin wani akurki wanda dawakai ke jansa, aka ƙulle shi a ciki. Sannan aka ɗunguma gaba ɗaya aka fice daga birnin gaba ɗaya. Tsakanin birnin Kisra da Misira tafiya ce ta sa'a 7, don haka tun safe aka fara wannan tafiya. Ba a iso birnin Kisra ba sai da rana ta take. Kai tsaye tawagar Sarki Gurzalu ta nufi gidan sarautar Sarki Tayyara, don haka sai ya shirya ya fito ya tare su cikin tsananin murna. Nan take aka shigar da Gimbiya Lamirat da mahaifiyarta zuwa inda iyalan Sarki Tayyara suke. Shi kuwa jarumi Imhal sai aka kai shi cikin wani ɗaki mai kama da kurkuku aka ƙulle shi. Sarki Gurzalu da Sarki Tayyara kuwa sai suka shige zuwa turakar Sarki Tayyara, inda suka zauna aka kawo musu abinci da abin sha har da giya, suka ci suka sha suka yi tatil suna ta ƙyalƙyala dariya. Daga can sai Sarki Tayyara ya numfasa ya dubi Sarki Gurzali ya ce, "Ya kai tsohon abokina, jarumin jarumai na wannan nahiyar, wai shin bana da wanne guzuri ka zo mana da shi ne? Ka sani cewa duk shekara kai ne kake lashe gasar nan, don haka babu sabon wani al'amari wanda zai sa mu samu kuɗaɗe masu yawa, tunda kowa ya san cewa kai ne zakaran gasar." Yayin da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Gurzali ya bushe da dariya sannan ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai abokina, kai sani cewa na zo mana da wani gwarzon jarumi wanda zai burge 'yan kallo, kuma ni ne kaɗai zan iya gamawa da shi. Kafin na kara da shi zan ba shi dama ya yi wasa kamar sau shida. Ina mai tabbatar maka cewar a ranar da ya yi wasan farko labarinsa zai bazu a ko'ina, kuma kashe garin da zai sake wasa sai filin gasar ya cika ya batse da 'yan kallo. Don haka kafin ranar da za mu kafsa ni da shi ba ƙananan kuɗin shiga za mu samu ba. Wannan karan har dukkanin sarakunan da ke nahiyar nan sai sun zo sun kalli wasan ƙarshe domin su ga yadda za ta kaya. Yau ba za a yi wasa ko guda ɗaya ba sai gobe, saboda ina son jarumin nawa ya huta sosai ya samu ƙarfin jikinsa." Ko da Sarki Gurzali ya zo nan a zancensa, sai Sarki Taryan ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ya kai abokina, ni fa duk wannan labarin da kake bani na ji sa ne kamar tatsuniya. Duk da cewar ban ga wannan jarumin da ka zo da shi ba, na san cewa jarumina Sadauki Darwas ya fi shi komai da komai. Don haka a goben da safe ina son Darwas da jarumin naka su kara." Ko da jin wannan batu sai Sarki Gurzali ya sake bushewa dariya ce, "Ai shi kenan, dama masu salon magana sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai." Sarki Taryan yana da ‘ya guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta kwatance mai suna Shumaira. Shumaira da Lamirat sun kasance ƙawayen juna tun suna yara ƙanana, saboda abotar da ke tsakanin iyayensu, don haka su ma sun shaƙu ainun. Wani abin mamaki shi ne ko kaɗan ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, domin ita Gimbiya Shumaira tana da tsananin tausayi, saɓanin Lamirat wadda ta kasance mara imani ga zalunci. Hakan ba ta sa sun kasa shaƙuwa da ƙaunar juna ba, amma suna yawan samun saɓani, domin a koyaushe Shumaira tana matsawa Lamirat a kan ta daina zaluntar talakawa da masu rauni. Wani lokacin ma idan suka samu saɓani sai su kwana 3 ba sa magana da juna, kuma su daina kwana a waje ɗaya da cin abinci tare.
Gimbiya Shumaira na zaune a cikin turakarta sai ga Gimbiya Lamirat ta shigo. Ko da ta ɗago kai suka yi arba da juna, sai Shumaira ta miƙe zumbur ta ruga gare ta cikin tsananin farin ciki suka rungume juna. Shumaira ta janye jikinta daga cikin nata suka fuskanci juna ta ce, "Ai tun jiya nake zuba ido na kun iso, amma sai na ji shiru tun da dai shekara ta zagayo." Lamirat ta ce, "Ai mun ƙara kwana ɗaya ne akan lokacin da muka saba tasowa, saboda wannan karan mun taho da wani gagarumin jarumi wanda za a samu kuɗaɗe da yawa a dalilinsa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Shumaira ta ce, "Haba ya ke ƙawata, yanzu ashe har za a iya samun wani jarumi wanda zai burge mutane a wannan nahiyar tamu sama da mahaifinki, sama da mahaifinki?" Lamirat ta ce, "Ai bana nufin ya fi mahaifina jarumta, amma dai zai taka muhimmiyar rawa a wannan gasa da za a yi ta bana. Kuma ina mai tabbatar miki cewar in ba mahaifin nawa ba, babu wanda zai iya kai shi ƙasa a wannan gasa." Shumaira ta girgiza kai ta ce, "Ya ke ƙawata, kin sani cewa ban taɓa zuwa kallon wannan gasa ba saboda ko kaɗan ba na son na ga jini yana zuba. Ba na son na ga ana kashe mutane a aikin banza. Amma wannan karan na ji zuciyata tana son ta ga wannan baƙon jarumi wanda kika zo min da labarinsa, don haka in dai zai yi wasa gobe zan fita filin gasar na kalle shi, don kawai na ga iyakar jarumtakar tasa da kike koɗawa." Ko wajen wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lamirat saboda ta tana son ta dinga jan Shumaira suna fita kallon wannan gasa tare, amma ta ƙi tsawon shekara da shekaru. Tabbas Lamirat ta yi mamaki ta ji yau dare ɗaya Shumaira ta amince za ta fita kallon wannan gasa. A daren wannan rana kuwa aka yi ta shela birni da ƙauye cewar Sarki Gurzali ya zo da wani sabon gwarzon jarumi, kuma an sa cacar kuɗi a kansa cewar duk jarumin da ya kai shi ƙasa za a ba shi dinari miliyan 1. Kuma sannan zai yi wasan farko a gobe da safe tare da Sadauki Darwaz na birnin Misra. Ko da wannan labari ya bazu sai gari ya ruɗe da kace na ce ana mamaki, attajirai kuwa suka yi ta shirya cacar kuɗi a tsakaninsu. Kowa na zaɓar gwaninsa tsakanin jarumi Imhal da Sadauki Darwaz. Jama'ar gari kuwa mata da maza, yara da manya, kowa ya dinga dokin gari ya waye ya je ya biya kuɗin shiga filin gasa domin ya ga irin gumurzun da za a yi tsakanin waɗannan manyan jarumai. Kai, tun kafin ma gari ya waye filin gasar ya cika maƙil, ya zama cewar har a kan katanga mutane ne a zaune. Duk inda mutum ya duba baya ganin komai sai kawunan bil'adama. Babu wani guri da ya shaura kai sai na sarakuna da manyan attajirai. Su ne kaɗai ba su iso ba, sai kuma jaruman da za su yi gasar. Wato jarumi Imhal da Sadauki Darwaz. Sadauki Darwaz wani keken ƙaton mutum ne mai girman gaske, wato mai ƙiran mutanen farko. Darwaz ya kasance shahararren gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. A ranar da suka fara yin gasar kambun jarumta shi da Sarki Gurzalu, da ƙyar shi Sarki Gurzalu ya samu nasarar kai shi ƙasa, don har sai da ya yanki Sarki Gurzalu sau biyu bayan sun shafe sa'a ɗaya da rabi suna baƙin yamutsi. Daga wannan lokaci ba su sake haɗuwa ba kawo yanzu, kuma har gobe ta ciki na ciki, domin kowannensu ya yi matuƙar baƙin ciki bisa yadda gumurzun nasa ya kasance. Saboda sun sha baƙar wuya sun zubar da jini. Wannan karan da Sadauki Darwaza ya ji cewar jarumin da zai kafsa da shi Sarki Gurzalu ne ya zo da shi, sai ya ci mugun burin ɗaukar fansa a kan ya ƙudirce a ransa cewar a gaban Sarki Gurzalu zai yi wa jarumin kisan gilla. Sai da gari ya yi haske sosai sannan jama'a suka ji an fara buga tambura ana busa algaita da sarewa, alamar cewa sarakuna za su fito daga cikin gidan sarautar. Nan take gaba ɗaya jama'ar da ke filin gasar suka mimmiƙe tsaye don girmamawa. Fadawan Sarki Taryan da manyan attajiran ƙasar suka fara shigowa cikin filin gasar, sannan sai ga Sarki Taryan, Sarki Gurzalu, Gimbiya Lamirat da Gimbiya Shumaira sun shigo. Dakaru da kuyangi na take musu baya har suka iso wajen da aka tanadar musu mai ɗauke da kujeru na alfarma. Ko da jama'ar gari suka ga Gimbiya Shumaira ta fito kallon wannan gasa sai suka cika da matuƙar mamaki. Nan dai Sarki Taryan da su Shumaira suka isa mazauninsu suka zazzauna. Al'amarin jarumi Imhal kuwa tun a jiya bayan an yi masa wanka, an sa masa magani a jikin raunukan jikinsa, kuma an ba shi abinci na alfarma ya cika cikinsa. Sai ya nutsu sosai ya dawo cikin hayyacinsa inda ya faɗa cikin kogin tunanin abubuwan da suka faru a baya.
Babu abin da ya fara faɗo masa a rai face irin tsananin azabar da aka gana masa a ɗakin rijiya gaba dubu ta tsawon kwana 14. A tsawon kwanakin azabar, gobe ta fi ta jiya, haka aka yi ta azabtar da shi babu sassauci. Azabar farko ita ce wadda kunamun nan suka fito suka yi ta cizonsa, kashegari kuwa macizai ne suka fito suka yi ta saransa, haka abin ya ci gaba da wakana, wata ran ya ga dodanni su yi ta dukansa suna ta da shi. Ko da jarumi Imhal ya gama tuno wannan masifaffiyar wahala da ya sha a cikin rijiya gaba dubu wacce ke cikin kurkukun Darul Maut, sai ya ta ƙarƙare ya kurara uban ihu, ihun nasa ya cika gidan sarautar gaba ɗaya, har sai da dakaru masu yawa suka rugo zuwa ƙofar ɗakin da yake. Ko da suka leƙa suka gan shi a kwance ƙasa kuma a ɗaure, ga ƙofar ɗakin a kulle, sai hankalinsu ya kwanta. Saboda dama can an gargaɗe su matuƙa a kan cewar kada su kuskure su bari ya tsere, idan ko ya gudu a bakacin ransu su duka. Gama tunanin nan ke da wuya sai ya kamu da tsananin baƙin ciki ya fashe da matsanancin kuka. A ƙarshe dai ya ƙudiri aniyar cewar komai rintsi da tsanani sai ya jure duk irin bala'in da ke gabansa domin ya tsira da rayuwarsa, ya koma gidan kurkukun Darul Maut ya ruguje shi kuma ya ƙone wannan rijiya ta gaba dubu domin a daina azabtar da al'umma. Bayan nan kuma ya alƙawarin cewar sai ya koma gidan likiciya Zumaira domin ya ɗauke tsoho Imzanu su gudu zuwa wata nahiyar daban inda da sannu zai ci gaba da bincike domin ya gano asalin iyayensa da danginsa. Haka dai Imhal ya ta saƙar zuci har dare ya raba bai sani ba, sannan bacci ya kawo masa mamayar bazata. Kashegari kuwa da safe aka sake kawo masa abinci da abin sha mai rai da lafiya ya kintsa cikinsa. Sai bayan ya huta sosai sannan aka zo aka buɗe ɗakin aka fito da shi a ɗaure cikin sarƙoƙi aka nufi filin gasar jarumta da shi. Ko da aka iso filin gasar da jarumi Imhal a ɗaure cikin sarƙa, jama'a suka yi arba da shi, sai filin gaba ɗaya ya ruɗe da shewa game da tafi. Gimbiya Lamirat da Shumaira na hango shi sai su duka suka miƙe tsaye suka ƙura masa idanu, domin a wannan rana kyawunsa da siffar jarumtakarsa sun bayyana a fili muraran. Ita dai Gimbiya Shumaira nan take ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, ba ta ma san sanda ta kama yin murmushi ba a gare shi. Ita kuwa Gimbiya Lamirat sai kawai ta ji zuciyarta ta ci gaba da bugawa da ƙarfi, bugawar da bata san dalilinta ba, shin ƙiyayya ce ko soyayya ta janyo hakan? Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Ko da aka kawo jarumi Imhal tsakiyar filin gasar, wanda sama da dakaru 100,000 ne suka kewaye shi riƙe da makamai don tabbatar da tsaro, har ma da waɗanda suka ɗana kibiyoyi a kan baka. Kawai jira suke su ga wani ya yi ba daidai ba ya sha ruwan kibbau. Aka kwance wa jarumi Imhal dukkanin sarƙoƙin da ke jikinsa, sannan aka ba shi takobi da garkuwa ya riƙe. Nan fa Imhal ya fara waige-waige da dube-dube domin ya ga abokin karawarsa, amma bai ga kowa ba. A lokacin ne Sarki Tarin ya bushe da dariyar mugunta ya dubi Sarki Gurzali ya ce, "Yanzu wannan ɗan jarumin ne kake tunanin zai iya karawa da gwarzona abin alfaharina?" Sarki Gurzali ya ce, "Ai a inda babu ƙasa nan ake gardamar kokawa, ina naka jarumin ya fito su kara mu gani." Ko jin haka sai Sarki Taryan ya ɗaga kai ya dubi wani barde, take barden ya ɗaga wata ƙatuwar gudumar danƙo ya daki wani ƙaton bandiri. Ƙarar bandirin ta cika birnin gaba ɗaya da amsa kuwwa. Faruwar hakan ke da wuya aka buɗe wata ƙatuwar ƙofa, sai ga Sadauki Darwaz ya fito cikin shigar yaƙi riƙe da takobi da garkuwa. Tun da Imhal ya zo duniya bai taɓa ganin mutum mai tsananin tsawo, kauri da murɗewar jiki ba irin ta Sadauki Darwaz. Nan take zuciyar Imhal ta karaya, ya fara tunanin cewa ai ba zai iya da wannan ƙaton ba, domin da Sadauki Darwaz ya ƙaraso ya tsaya dab da shi sai ya zama ɗan mitsitsi a kansa kamar an ajiye ɗan tsako a gaban shirwa. Tun kafin a bayar da umarnin a fara gasar sai Darwaz ya sa hannu ɗaya ya make Imhal. Saboda ƙarfin dukan sai da Imhal ya yi tsalle sama ya je ya gwari da ƙarfen da aka kewaye filin gasar ya faɗo ƙasa tim yana aman jini. Ko da faruwan hakan sai filin gasar ya ruɗe da shewa jama'a. Attajiran da suka shiga cacar kuɗi da Sadauki Darwaz suka kama murna suna ihu da tsalle domin suna ganin cewa lallai jaruminsu ne zai lashe gasar su kwashi tsabar kuɗi. Shi ma Sarki Taryan sai ya kama ƙirƙira dariyar mugunta, ita kuwa Gimbiya Shumaira sai hankalinta ya ɗugunzuma ta ruɗe ainun ta kamu da tsananin tausayin Imhal har ƙwalla ta cika mata ido.
Ba zato ba tsammani sai aka jarumi Imhal ya miƙe tsaye zumbur, ya ruga da gudu zuwa kan Sadauki Darwaz, sun rugunsume da azababben yaƙi, suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban al'ajabi. Waye zai samu nasarar wannan gasa tsakanin jarumi Imhal da Sadauki Darwaz? Shin Sarki Gurzalu zai samu nasarar kashe jarumi Imhal ya lashe gasar kambun jarumta? Shin Imhal zai cika burinsa na ruguje kurkukun Darul Maut da ƙone rijiya gaba dubu? Yaushe ne Imhal zai koma birnin Misira ya sake saduwa da tsoho Imzanu kuma ya san 'yar uwar mahaifiyarsa Likiciya Muzaira? Domin jin waɗannan tarin amsoshi, sai mu haɗu da ku a cikin littafin Rijiya Gaba Dubu littafi na uku don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Rijiya Gaba Dubu littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shirai Usman na ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe, sannan a mana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun ban ku lafiya.